Domin samun fatawoyin Malam Jafar masu ilmantarwa da amfanarwa, ku danna subscribe ma wannan tasha namu.
Kafin haka za mu karanta tambayoyi guda biyu. Tambayar farko, mai tambaya yana tambaya ne dangane da ladanci, wato ɗaga murya a bayan liman. Shin yana da asali cikin shari'a ko baya da asali? Idan babu shi, me yasa ake yi a masallatai guda biyu na Makka da kuma na Madina? Daga murya a bayan liman don isar wa sauran mamu su ji in liman yana tsaye ko in yana cikin ruku'i ko in yana cikin sujada ko ya dago ko ya yi sallama, ana yi ne kadai idan sautin liman baya kai wa mamu. To ya halatta a samu wani ko a sahun gaba ko a sahu na biyu ko a sahu na uku ya rinka daga murya don sanar da sauran mamu mai liman yake ciki. Amma idan sautin liman na kai wa mamu duk suna ji, to kuskure ne wani ya rinka daga murya a bayan liman. A dukkan sallolin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da al'umma, an ɗaga murya a bayansa ne sau biyu, kuma bisa ga dace wanda ya ɗaga murya ɗin shine Sayyidina Abubakar. Kuma a cikin dukkan halaye guda biyu ɗin an ɗaga muryar ne yayin da Annabi baya da lafiya, ta yadda muryar shi ba ta iya kai wa sauran mamu gaba ɗaya. Karo na farko ya faɗo ne daga kan dabba, sai ya samu uzuri na rashin lafiya ta yadda in ya ɗaga murya mamu ba sa ji, sai Sayyidina Abubakar ke ɗaga murya yana isar wa sauran mamu. Kashi na biyu kuma a lokacin cutar ajali, cutar da Annabi ya kwanta wadda daga ita bai tashi ba, Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan gurin ma an yi sallah, Sayyidina Abubakar na ɗaga murya ga sauran mutane tunda ba sa jin muryar liman, ba sa jin muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ban da waɗannan guda biyu ɗin, ba wanda ya isa ya kawo maka wata waƙi'a ta uku wadda aka ɗaga murya a bayan Annabi. Ina fata an fahimta. Wato kenan sai wannan ya nuna kenan ashe hali wanda yake shine aka sani na yau da gobe shine ba a ɗaga murya. Ɗaga murya bakon abu ne, ba a yin shi sai wata illa ta samu, wani uzuri ya samu, wata larura ta samu. Wannan illa ko uzuri shine rashin isar muryar liman. Ba wai lalle ba ne liman ya zanto baya da lafiya. A kila masallacin na da girma ta yadda in ya daga ma mutane ba za su ji ba. Ba wai lalle ba ne ba kuma liman ya zanto cewa wato ainihin masallacin yana da girma, kila a halittarsa baya da murya babba. Yayin da duk aka samu wannan illa ta sautin liman baya wadatar mamu gaba ɗayansu, to sai a samu wani ya daga murya. Amma da zaran wani ya daga murya alhalin sautin liman na kaiwa, to ya tabbatar yayi bid'a cikin addini, ya kago abin da babu shi. To kaga a nan gurin galibi masallatan mu a halin yanzu kan yi amfani da na'urar ɗaukaka sauti, ga amplifier, ga speakers, ga komai da komai, ta yadda sauti zai kai, musamman idan liman ya makala irin mic ɗin nan da ake makalawa a jiki, kamar wanda yake jiki da yanzu kowa zai ji muryarsa. To lokacin sai ya zama wasa ne wani ya riƙa daga murya bayan liman. Dan asalan an ma fi jin muryar liman din sama da kai, me ya amfanin dagawar ka kai din da ka daga? Ya zama wasa da addini kenan. Cikin malamai akwai wanda suka ba da fatawa akan duk wanda ya haka masallarsa ta lalace, kuma abin mamaki akwai malaman mazhabar Malikiya a ciki. Shekara 15 ko 16 da suka wuce baya, akwai ɗaya daga cikin abokananmu, Malam Ibrahim Jalo, mutumin Jalingo cikin jihar Taraba, ya yi ɗan ƙaramin littafi da ya sa masa suna Alƙaulul Munsif, wato magana ta adalci dangane da ɗaga murya a bayan liman. Ya tattara maganganun malamai kan wannan littafin. Littafi ne mai ban ƙaye ƙwarai da gaske, ko musamman idan an duba lokacin da ya yi shi, shekaru wajen 17 baya ko wani abu makamancin haka, ya yi ƙoƙari matuƙa ƙwarai da gaske. Ya faɗi duk abin da ya kamata a faɗa game da wannan mas'ala. Ina fata an fahimta. Don haka da ya ɗaga murya bayan liman, wannan ba daidai ba ne. Cewa kuma ana yi a masallacin Makka ko a masallacin Madina, wannan ba hujja bace ba. Masallacin Makka baya zama masdar min masadir tashri', haka masallacin Madina. Masadir tashri' sanannu ne a wajen malamai. Akwai almujma'u alaiha, akwai almukhtalafu fiha. Masadir tashri' da aka yi jima'i akan su min haythu aljumla: alkitab, as-sunna, al-ijma', al-qiyas. Al-mukhtalafu fiha kuma su ma ga sanan da yawa. Daga cikin su akwai qaulus sahabi, akwai shar'u man qablana, akwai al-masalihul mursala da sauran makamantansu. Amma dai masallacin Makka ko Madina baya zama hujja dan an yabo a masallacin ya zama shari'a, sai in abin ya sami gindin zama cikin Qur'ani ko hadisi. Mutanen Makka da mutanen Madina mutane ne kamar mutanen Kano da na Abuja da na Maiduguri. A ciki a iya samun mutumin kirki, a iya samun ba na kirki ba, a iya samun malami, a iya samun jahili, a iya samun mujtahidi, a iya samun wanda ke donal mujtahid.
Da haka mu daina kafa hujja da cewa an yi a Makka ko an yi a Madina. A'a, mu kafa hujja da cewa Qur'ani ko hadisi ko maganar sahabbai. Ga abinda annabi ya ce, ga abinda Allah ya ce, ga abinda sahabban manzon Allah suka rayu a kai. Alal misali, mutanen Makka sukan zo su yi tarawih, su zo daga ba su yi tahajjud. Kuma idan sun yi tarawih din su yi shafa'i da wutri, idan sun yi tahajjud kuma su yi shafa'i da wutri. Manzon Allah kuma ya ce la wutrani fi laila. Suka ɗauki shekaru masu dama suna yi. Shekaru 10 da suka wuce baya sannan suka daina yi, suka rinka yin wuturi guda ɗaya a madadin wuturi guda biyu. Kaga wanda ya bi su cewa dan ana yi a Makka shi ma bari ya wuturi guda biyu, yanzu sun bar shi a kwana kenan. Sun ɗauki hadisi sun ƙyale shi. To yanzu suna yin tahajjud raka'a 11, suna yin tarawih raka'a 20, su zo su yi tahajjud raka'a 10, kaga zan 30 da wani abu. A rayuwar annabi gaba ɗaya ya raka'a 11 a hadisin Bukhari. In ka ruwaito ruwaya da tafi kowace adadin raka'o'i yawa, yayi raka'a 13. To yanzu a nan gurin da ka ɗauki abin da manzon Allah ya rayu akai raka'a 11, da ka ɗauki aikin mutanen Makka raka'a 30, ka faɗa mun in na baka shawara wanne zaka ɗauka? To shikenan sai ka ce kuma dan ana yi a Makka. In suna da wani ijtihadi da fatawa da ta sa suka saba raka'a 11, wannan su suka san suna da ijtihadin su. In sun yi daidai suna da lada biyu, in sun yi kuskure suna da lada ɗaya. Amma haka kawai ga hadisin manzon Allah kamar rana a lokacin azhar, in ƙyale shi in kama aikin mutanen Makka ko mutanen Madina ko mutanen Kudus ko na Abuja ko na Lagos, da wani hujja da wani dalili? Me zan je in cewa Allah ranar tashin kiyama? Allah cewa ittabi'u ma unzila ilaykum, ko bi abin da aka saukar muku daga wajen Ubangijinku. Ya ce ka bi mutanen Makka ko mutanen Madina? Da haka duk wanda ka ji ma yana kawai waje yana yi a Maka, yana yi a Maka, wannan alama ce ta wanda yake wannan maganar ba da alaka da malanta ko ilimi, kawai magana ce dai kawai ta mutane dai haka, irin dai mutane na kan titi, gama garin mutane. Mai tambaya ta biyu shi kuma tambaya.
Ku nemi tashan Tumbin Giwa a YouTube, sannan ku danna subscribe. Idan ya fito kuma ku haɗa da alamar ƙararrawa domin samun dukkanin bidiyon mu cikin sauƙi ba tare da ƙaƙƙautawa ba.